Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu mai albarka. Matakin da ƙasashen Mali da Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar suka ɗauka na ficewa daga cikin kotun hukunta manyan laifuka ta duniya, wato ICC, wanda take da mazauni a Hague, wani babban naƙasu ne ga cigaban ƙasashen. Inda wasu shuwagabanni daga sassan duniya suka bayyana cewa matakin da ƙasashen suka ɗauka wani babban kuskure ne da zai kai ƙasashen ga tudun nadama da kuma tudun samar da wahala ga ‘yan ƙasa, inda suka ƙara da cewa matakin da ƙasashen suka ɗauka na ficewa daga kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC wani babban alami ne na yadda gwamnatocin ke mulki babu saki babu ƙaidi, na irin yadda suke musgunawa al'ummar ƙasashen da ke cikin gwamnatocin ƙasashen. Sai dai kuma sojojin sun kare kansu, inda suka bayyana cewa ficewarsu daga cikin ƙungiyoyin da ƙasashen Turawa da ƙasashen yammacin duniya ke goya ma baya wani babban nasara ne, yadda ba su ƙoƙarin kawo musu tsaiko a yadda za su tafiyar da gwamnati. Sai dai kuma wasu daga cikin al'ummomin ƙasashen sun bayyana cewa ficewar tasu wani babban nasara ne, inda wasu kuma suka bayyana cewa babban naƙasu ne ficewar ƙasashen daga cikin kotun hukunta manyan laifuka. Idan muka yi wani dubi a baya, musamman irin yadda kotun ke ɗaukar mataki wanda ya sha bamban, inda ƙasashen ke ganin cewa kotun na bin umarnin wata ƙasa ne daban a yammacin Turai, da kuma wani ɓangare na samun nasarori daga wasu ƙasashen yammacin Turai.